Tambayar ta uku take cewa idan mace uzurinta na wata ya ɗauke da la'asar, to za ta rama da azahar? In kuma da magriba ya ɗauke, za ta yi da sallolin bayan? Kamar tana tambayar akan sallolin da suke kan mace. Alal haƙiƙa, abin da ya shafi matsalar mai mace za ta rama idan ta samu tsarki na salloli, matsala ce da take khilafiyya, ma'ana da saɓani a tsakanin malamai a kanta. Abin da kuma yake su masu cewa idan mace, misali kamar yadda ta buga misali, ta samu tsarki da la'asar, to ta rama da azahar da la'asar, suka ce illar shine ta iya yiwuwa ta samu tsarki tun lokacin da lokacin sallah azahar bai fice ga baki ɗaya ba, amma watakila bata lura ba, bata tantance ba sai bayan lokacin sallar la'asar ya shiga. Da haka sai ta rama da azahar da la'asar, akan cewa in ma har ta samu tsarki tun wancan lokacin, to za ta yi azahar ya zamanto qada'an la'asar kuma yanzu ga lokacin ta ne. Suka ce kuma na biyu su ta biyu, saboda su ɗin guda biyu salloli ne da sun haɗu a waqtin laluri guda ɗaya. Wanda yake cikin lalura bai samu daman yin sallar azahar akan lokacin ta ba, yana da damar yayi haɗa ta da azahar da la'asar yayi ta zaruratan. Wanda yake bai samu daman yin magariba ba akan lokaci, zai haɗa ta da magariba da isha'i yayi su a lokacin laluri. Sai suka ce to tunda yan biyu ne, to kar a raba su. In kin samu tsarki a lokacin la'asar, to ki haɗa azahar da la'asar. In kin samu a lokacin isha'i, to ki yi magariba da isha'i. Wannan ita ce wujihat nazar ɗinsu. Yayin da kuma wasu malaman suke ganin a'a, me yasa za mu yi mata hukunci mu ɗora mata abin da Allah bai ɗora mata ba? Domin lokacin da azahar ta yi ba ta cikin wanda ake wannan sallar ana buƙatar su yi ta, ma'ana ko aka wajabta musu ta, don haka me yasa za a yi ta? Amma gaskiya tafiya akan maganar waɗannan da suka ce a haɗa biyu ɗin a yi, kamar ta ɗan fi wajahi mai ƙarfi, saboda wallahi wata ashiriri tattama ina jin sallah uku ma za ta iya yi ta tunanin cewa duk wai ai bata lura ta samu tsarki ba sai lokacin. To idan kai ɗin ya fi ka fita daga ruɗani, ka yi ƙoƙarin ka kamanta, in ka yi ta ne akan cewa tana wannan ta, alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki mai karɓar ayyukan bayinsa ne ku. Amma da a ce an samu ragi, an samu tawaya, gwara a samu ciko, wataƙila an samu fadl ya cike miki wani gurbin abin da yake ya kubce miki na daga abin da ya shafi nauye-nauyen da Allah ya dora miki. Wallahu ta'ala a'lam. Ta ce Allah ya biya bukatuna na alkhairi. Amin amin, na gode. Ke ma Allah ya biya miki bukatunki na alkhairi da duk sauran yan uwa da muke tare baki ɗaya. Ta ce wallahi ina ƙaunar ki, da Allah ina so na ga fuskar ki. Na ɗauka sai na je bakon guri wannan takaddun suke shiga. Duk sanda na je bakon gari sai an turo irin wannan takaddar. To nan kuma a gida ma. Ta ce tana so ta san sunan littafin tafsirin da nake amfani da shi. To littafin tafsirin da na fi itimadi a kansa, saboda dole mutum idan zai yi tafsiri, kamar yadda malamanmu suke faɗa, za ka sanya umda, ma'ana wanda shine jagora, a kansa kake tafiya. Ina jin ko a nan gurin yanayin yadda nake maimaitawa, na fi maimaita sunansa Ibn Kathir, shine umdata, shi nake sawa a matsayin jagora na cewa ga wannan littafin a kansa zan tafi, tsarin da malam ya ɗauko, me ya fara tattaunawa. Alabashi idan akwai wasu masail wanda malam ya kawo su, wataƙila bai faɗi ko hukuncin wannan asar ɗin ba, ko bai faɗi menene rarrabuwar malamai akan wannan kaza, to zan je wani gurin in yi aran hannu sai in zo sai in ƙara, amma shi ne dai umdata ta farko. Littattafan kuma da nake bi waɗanda suke ina cike abin da nake buƙata a kai, ko kuma in karanto abin da na gani ga wasu fa'idoji da wasu malaman suka faɗa, musamman malamai na zamani da su kun san sun ɗauka daga wannan, daga wannan, daga wannan suka haɗa. Wani lokaci abin da suke fitarwa yakan zamanto ya zo a wani irin salo na musamman wanda ya saba ma wa salon magabata. Gaskiya nakan duba mafi ƙarancin abin da nake duba tafsiri guda biyar, shine mafi ƙaranci. Ibn Kathir shine umdata kamar yadda na faɗa. Na biyu ina duba Raddul Azhan na Sheikh Abubakar Mahmud. Ina duba tafsirin Ibn Jarir Tabari, saboda wani lokaci akwai athar ɗin da za su zo, za ka ga shi kanshi Ibn Kathir yana cewa Ibn Jarir ya ce kaza, to sai in koma in gani me ya ce ɗin, kuma in ga me malamai suka ce akan hukuncin waɗannan athar ɗin da ya kawo. Na huɗu akwai wata mausu'a ta tafsiri da aka fitar da ita a wani majalisi na ilimin da ce a tafsirin muharrar.
Wanda suke sunan wannan kamar za a ce kwamiti na ilimi da suka fitar da ita, Addurar Saniya, to shi ma ina duba shi. Akwai tafsirin Dr. Mustapha Al'adawi wanda yake fitar da galibi abin da ke fitarwa a cikinsa masail ne fiqhiyya da kuma abubuwan da za mu iya samu na abin da ya shafi hukunce-hukunce ko istinbatat a bisa bigiran wannan ayar. Na biyar, ina duba Mahasin Ta'wil wasu lokutan. Shida kenan ko, Mahasin Ta'wil. Sannan kuma akwai wani littafi wanda daga bara dai na same shi, wani Aunar Rahman, in ban manta ba mawallafinsa sunan shi Ibrahim ko bin Abdurrahman Allahim. Shi ma ina dubawa. Ina duba Annukat wal Uyun na Imamul Mawardi. Ina kuma duba fassarar tafsirin malamin Profesa Muhammad Sani Rijiyar Lemu, saboda ɗaukan fassara wani lokaci ta wasu kalmomin da kai tsaye mutum ba zai iya faɗan la'alla kalmar da ta dace da ita a Hausance ba. Wannan su ne kaɗan, insha Allah. Akwai waɗansu, amma kowanne gwargwadon buƙata, gwargwadon yadda ta kama. Amma dai gaskiya mafi karanci zai wahala in tafsirin aya wanda ban koma marji'i guda biyar na gami malamai suka cin tafsiri akai ba. Allah ya sa bayanin nawa ya ishe ki.